Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Malama Ladi. Wanda marubuciya Nafisat Ismail ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Ladi take cewa, "Kin ga, kin ga, stop this nonsense. What are you saying?" Ta faɗa a cikin ihu tana katse ta tare da miƙewa da sauri tana sakar mata wani banzan kallo. Har rawa jikinta ke yi tsabar yadda zuciyarta ke bugawa. Sai kuma ta soma girgiza kanta cikin sauri. Ina, ba zai yiwu ba. Ita ce za ta so wannan guy ɗin? How is wannan ƙarya ne. Ganin ta ƙi komawa ta zauna, sai Rose ɗin ta kamo hannunta tana cewa, "To wai mene ne? Daga na faɗa miki gaskiya kika firgice haka?" Wani mugun harara ta zuba mata kamar idanuwanta za su faɗo ƙasa, tana fuske hannunta. Ta ce, "Gaskiya? You mean really I'm in love with that stupid guy?" Sai kuma ta soma girgiza kanta, "Never, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba zan taɓa son shi ba domin na yi matuƙar tsanar shi, ba na son shi, na tsane shi sosai da sosai a raina." Okay, na fahimta, ki zauna please." Huci kawai Ladin take yi ba tare da ta san dalili ba, amma abin da Rose ɗin ta faɗa sosai ya tsaya mata a rai, wanda ya haddasa mata ɓacin rai mai tsanani. Zuciyarta zafi take mata sosai, wai kamar ita a ce tana soyayya da wancan mahaukacin. Ita mahaukaci ta ɗauke shi saboda bai da hankali a ganinta. Abubuwan da ya mata ba za ta taɓa yafe mishi ba. "Ki zauna mana na ce." Rose ɗin ta sake faɗa tana riƙo hannunta a yanzu. Hakan ya sa ta koma ta zauna fuskarta babu walwala ko kaɗan. Ita kuma Rose murmushi ta yi da cewa, "Ladi, abin da ba ki sani ba ne nake sanar miki. I understand that all of you love each other, but you don't know that." I, ba na so in sani. Ke kina ganin duk abin da ya min zan iya kamuwa da son shi? To sabida mene? Me yasa kike min haka ne? Ladin ta faɗa a yanzun kamar za ta yi kuka. Rose kuwa dariya ta yi tana kallon fuskar Ladin, sai kuma ta ce, "Now, you don't want me to tell you what is wrong with you. Yes, because you are not telling the truth. Ni yanzu ba na son wannan maganar, please, raina ɓaci yake yi. Ki ba ni mafita a kan abin da na kira ki, shi ne abin da ke damuna." Okay, ki yi haƙuri da barin aikinki. I know ba za a kuma canza miki wajen aiki ba idan har ba kina da hanya ba ne. And kin ga ma da Baba sun dogara da ke ne, Ladi. Tun da kika fara wannan aikin suka samu sauƙi a al'amuransu. Kina taimakon Baba sosai tunda yanzu kin ga aikin gona kaɗai yake yi. Shi ma sai ya sha wahala sosai a shekara ne yake samun kuɗi. To ki yi haƙuri ki koma wajen aikinki. Zai fi. Zancen ajiye aiki ki bar shi please. Shiru Ladin ta yi ta kasa cewa komai. Duk da a ranta ta san gaskiya Rose take faɗa mata, amma ita tana ganin ba zai yiwu ta sake komawa can garin aiki ba, musamman yadda ta ji abin da Rose ɗin take cewa wai ta kamu da soyayyar shi. Sai ta ji gaba ɗaya ɗan ɓurɓushin son komawarta ya fice a ranta. Dole ta san su ma za su ji babu daɗi idan har ta tunkare su da maganar barin aiki. Za su tambaye ta ba'asi amma ba ta san me za ta ce musu ba, amma gaskiya ba ta ƙaunar komawa can, ba za ta koma ba. Shi ya sa ta yi shiru duk ta ƙi magana, duk da kuwa rarrashin da Rose take faman yi mata. Tana nuna mata mahimmancin aikinta. Ba zai yiwu a kan wani ta ajiye aiki ba. Numfashi ta ja tana sake kallon Rose ɗin kamar za ta yi kuka ta ce, "Yanzu kina ganin ya dace in koma garin nan bayan kina ganin abubuwan da ke faruwa? Kar ki manta fa mutumin nan yana da matuƙar hatsari. Wata rana kashe ni zai yi, ina matuƙar jin tsoron abin da zai min." Hannunta Rose ta dafa tare da cewa, "Ki cire tsoro a ranki domin shi yake cutar da ke. Ki tsaya ki fuskance shi, wannan ne kaɗai zai kawo ƙarshen faɗanku. Duk da a baya kin ce taɓa mishi budurwa ne ya sa ya ɗauki mataki a kanki. Sannan sai musu da kika yi a gida, sai zama da kika yi musu a gida. To yanzu babu ko ɗaya, kin bari. Don haka dole ne ki cire tsoro a ranki, ki nuna masa ke babu wani kurwarsa a wajenki.
Ta hakan ne za ki samu sauƙi. Kaɗa kai kawai Ladi take yi, ba wai don ta yarda da zancen ba, sai dai sabida ganin hakan ba zai taɓa yiwuwa ba ne. Kina nufin ba za ki iya ba ne? Rose ɗin ta faɗa tana kallon ta. Yes, ba zan iya ba, ba zan iya tunkararsa ba. Za ki iya, and ki cire tsoronsa a rai please. Tsoron da kike mishi shi ya kawo miki wannan matsalar. Ai shi ma mutum ne, ki taka mishi birki tunda ba kya son shi tare da ke, amma maganar aje aiki bai taso ba Ladi. Wannan damar ki ce, kuma idan kika yi wasa da ita ba na tunanin za ki samu wata. Ki ƙoƙarta, na san ki, kina da juriya. Jinjina kanta ta yi a hankali, sai kuma ta ce, "Okay, I will try, but ba zan iya komawa yanzu ba, sai dai bayan hutu." "Okay, hakan ya yi tunda za ki koma ɗin." Rose ta ce hakan tana murmushi, ita ma murmushi ta yi, sai dai bai wuce iya leɓenta ba. Gaba ɗaya a dame take, hankalinta duk ya ƙi kwanciya. Amincewarta na komawa ya sake jagula mata lissafi, ga maganar Rose ɗin da ke ƙara hautsina mata zuciya. Har yanzu bugawa zuciyarta take yi sabida kawai kan maganar Rose ya tabbata. Idan kuwa ya zama gaskiya, ba ta san ya za ta yi ba, shi ya sa gaba ɗaya ta kasa sakin jikinta duk da Rose ta kamo wani zancen. But ba ta iya yin magana. Har ma ta dawo Rose na gidan, daga baya ne ta tafi bayan Ladin ta raka ta har ƙofar gida. Sannan ta dawo ta sake kishingiɗa kamar wacce ba ta da lafiya a gaske. But tsabar yadda tunani ya yi mata yawa ne, ga shi babu wani walwala a tare da ita. Hakan ya sa ma duk take ganin ciwon ne ya matsa mata, shi ya sa abu kaɗan ta ce mata sannu. Daga ƙarshe ma ta ce ta tashi su je chemist a duba ta ko za a ba ta magani. But Ladi ta ƙi zuwa, duk da ko an je ɗin dole za a ga ba ta da lafiya. A yanzun sosai kanta yake mata ciwo tsabar tunani, duk jikinta ya yi sanyi. Ga shi ta kasa manta moment ɗinta da Gaye, duk ya hana ta sukuni. Al'amarin su Gaye kuwa, kai tsaye asibiti aka wuce da Lawan, yayin da su kuma police suka tarkata su gaba ɗaya suka wuce da su station. Har 'yan rigar Harunan sai da aka cafko su aka kai su station. Al'amarin da ya ɗaga wa gaba ɗaya mutanen rigar hankali na halin da Lawan yake ciki, ko ƙwaƙƙwaran awa 2 bai yi ba ashe rai ya yi halinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hankalin fa mutane ya tashi matuƙa, musamman su Gaye waɗanda labarin mutuwar ya riske su a can station. Duk taurin ran Gaye sai da ya yi kuka, kuka sosai kuwa, domin ba kaɗan ba mutuwar ta shige su ainun. Babu abin da yake hangowa sai fuskar Lawan ɗin wanda ya riƙe shi kafin 'yan sanda su tafi da su. Shi kenan, ashe ba za su sake ganin juna ba. Ya rikice gaba ɗaya, ko magana ba ya yi tunda aka kawo su station ɗin ya daina magana. Bai da aikin yi sai tunanin abokinsu. Kusan kwana 3 kenan suna ɗaure an hana belinsu, duk da kuwa zirga-zirgar da mai gari da Baba Wuro suke yi, amma ba su samu an ba su belinsu ba. Sosai ake gana musu azaba, duk da kuwa wanda ya yi kisan ya amsa da bakinsa, but sun haɗa su gaba ɗaya suna hukunta su tunda dukkaninsu suna da laifi. Da ba su yi faɗa ba, ba za a rasa ran ɗaya ba. Magana fa ta yi tsamari, ga shi har ana son miƙa su Kaduna, daga can kuma sai yadda hali ya yi, domin kai tsaye gidan yari za a kai su. A cewar 'yan sandan, domin ba zai yiwu a riƙa barin irinsu suna ɓata musu gari ba. Ba su da aiki sai dabanci, suna koya wa yaransu hanyar lalacewa. Ba yau aka saba kawo su ba, yanzu kuwa dole ne su girbi abin da suka shuka tunda ba za su canza hali ba. Su Gaye fa sun daku sosai, duk an sauya musu kamanni, idan ka gan su ma ba za ka so sake kallon su ba. Ga shi dama Gaye tun a ranar da suka yi faɗa an ji masa ciwo, idanunsa ɗaya ya kumbura, ko gani sosai ba ya yi tsabar yadda aka yi musu jina-jina. Jikinsu ko ta ina ciwuka ne, kullum da irin uƙubar da suke sha ba na wasa ba. Lawan kuwa shi tuni yana makwancinsa, sai dai mu ce Allah ya ji ƙansa da rahama. Yanzun haka tashin hankalin da Inno ke ciki, ita ma babu lafiya, domin har kwantar da ita a asibiti aka yi. Ba za ta iya jure halin da jikan nata yake ciki ba. Musamman yadda ake ta zirya har yanzu ba a samu an fitar da su ba, wanda daga ƙarshe labarin da aka sanar mata za a wuce da su can Kaduna. Shi ya sa ta yanki jiki ta faɗi ciwo rigigib, mai unguwa shi yake ta kula da ita. Dan shi ya kai ta asibiti, sai dai har yanzu babu sauƙi sai na Allah, tunda har yanzu ba ta ji labari mai daɗi ba na dawowar Gaye. Kusan sati 3 kenan da Gaye suke ɗaure a station, to sai yanzu ne aka samu abin ya yi sauƙi. Kasancewar DPO ya yi ruwa ya yi tsaki, ya bi hanyar da zai amshe su.
Da yake a lokacin baya garin ne, yanzu kuwa tunda ya dawo da shi ake ta fafutuka don hana yiwuwar kai su Kaduna, kuma ya samu an ba shi belinsu. Su duka, duk an sake su har da sauran na rigar Haruna. Mutum ɗaya wanda ya yi kisan ne shi ne har yanzu ba a samu damar amsar shi ba domin sun hana shi. A cewarsu dole sai sun wuce da shi ya girbi abin da ya aikata. An ja musu kunne mai ƙarfi. Muddin aka sake kama su suna wani faɗa a rigar za su fuskanci tsatstsauran hukunci. Kuma sun amince sun saka hannu babu wani faɗa yanzu, sannan ne aka sake su. Ko da suka koma gida ma, mai gari da manyan dattawan garin haka suka tara suka yi musu faɗa sosai tare da nasiha. Sannan suka gargaɗe su muddin suka sake makamancin hakan har suka shiga hannun hukuma, babu hannunsu a ciki, ba za su sake zuwa taimakon su ba, tunda su ba sa jin magana. Abin nasu har ya kai ga kisa. Daga nan suka sallame su kowa ya koma gidan. Uwarsa tana gasa mishi raunin da aka yi mishi, sai zuwa Allah ya kyauta ake musu. Sai dai shi Gaye babu Inno bare ta gasa mishi, ganin gidan a haka sai da ya sa shi zubar da hawaye. Yanzun da akwai ta da tuni ta soma tarairayar shi, ko iya zama bai yi ba ya fito ya ari mashin ɗin Lado ya wuce asibitin da aka kwantar da ita. Can ɗan Magaji asibitin Musulmi, a nan aka kwantar da ita. Da tambaya ya samu ɗakin da take, sai dai a yanda ya ganta sosai hankalinsa ya sake tashi, sai da ya sake zubar da hawaye saboda tsantsar tausayinta. Allah sarki. Komai tana yi ne saboda shi, ga shi a sanadin shi tana kwance a asibiti, bai da yanda zai yi, ko kuɗin da zai biya mata asibitin ko ya siya mata wani abu da za ta yi farin ciki bai da shi. Yana nan zugum a zaune a kusa da ita har su mai gari suka shigo, da yake har yanzu barci take yi saboda magungunan da aka ba ta. Tare da mahaifiyar Ma'u suka shigo, wacce ita ce ta riƙo abincin da suka kawo mata. Dama daga can gidan mai garin ake kawo mata komai, wani lokacin inna su Ma'u take zama da ita, wani lokacin kuma inna ta Sallah matarsa ta farko. Wani lokacin kuma Shatu yayar Ma'u, tunda ita ma a nan kusa take aure ba ta da nisa. Ita ce kawai a cikin yaran mai gari ba ta yi nisa da gida ba. Miƙewa Gayen ya yi ya gaishe su gaba ɗaya kansa a ƙasa, fuskarsa duk babu walwala har yanzu. Ga shi ko kayan kirki babu a jikinsa, daga shi sai singlet da gajeren wando. Hakan ya sa duk ciwukansa ana gani a waje. Ga idanunsa ɗaya har yanzu da ƙyar yake gani. Ba ya iya buɗe sa ma sosai. Bayan sun amsa gaisuwar ne mai gari yake cewa, ya haka kuma Abdallah? Ai bai kamata ka zo a wannan yanayin ba domin hakan zai tayarwa da Inno hankali idan har ta gan ka a haka, ka ji ko? Mutane ma duk kallon ka za su yi ta yi, ka koma gida ka yi wanka ka canza kaya, in ya so sai ka dawo. A lokacin ma ta farka, na san za ta ji daɗin ganin ka a yau. Kullum maganar ta kenan kai, ba ta da aiki sai kiran sunanka. Gaye kai ya gyaɗa a hankali, sai dai ya kasa ɗago kansa, idanuwansa suna a kan Inno wacce yake ta bi da kallo kamar zai haɗiye ta. Tausayinta ne ke ƙara narkar da shi yayin da zuciyarsa take ƙara ƙunci sosai. Duk damuwa ce ta yi masa katutu, shi ya sa a ɗan kwanakin nan ko magana ba ya iya yi. Tun da aka kama su ya zama so silent. Bai da ma abin faɗi a tare da shi, bai ce komai ba ya juya ya fice ya nufi gida. Sai dai ya kasa yin wankan saboda bai san ma ta ya zai hura wutar ba. Zama ya yi kawai a saman dutsen tsakar gidan ya kama kanshi yana ta faman tunane-tunane. Har yanzu Ladi tana nan maƙale a ransa. Daidai da rana ɗaya bai taɓa tsallake tunaninta ba a wannan kwanakin da ya yi ba tare da ya sake ganinta ba. Ya tabbatarwa da zuciyarsa maganar Ilu. Haƙiƙa ya yarda yana ƙaunarta domin yadda yake faman tunaninta da halin da ya shiga, bai da buri a rayuwa sama da tozali da ita. Ta hana mishi zuciya sukuni kamar yadda tun farko take yi. Yanzun ya yarda cewa zuciyarsa ta kamu da soyayyarta ne. Ba wani kurwa ne ta kama mishi ba, amma ya rasa ta yaya. Ya so ya tumɓuke ta da ƙarfi da yaji domin ya hana kansa tunaninta gaba ɗaya. Ya manta da ita, amma hakan ya gagara. Duk cikin ƙuncin da yake ciki sai ya tuna ta yake samun sukuni. Babu yanda zai yi, ta zamar mishi ƙaddararsa. Wai shi ne yau da son wata arniya maƙiyar annabinsu. To ta ya zai faru? Ta ya zai fara? Abin da yake tambayar kansa kenan a koda yaushe, ya zai yi? Bai san ya zai yi ba, in fact ma baya tunanin zai iya auren ta. Sai dai son ta ya kashe shi.
Dole ne zai tilasta wa kansa cire ta ko ta halin ƙaƙa, ba zai iya auren ta ba gaskiya. Ya jima a nan yana zaune ya kasa kataɓus bare ya yi abin da ke gabansa. Daga ƙarshe haka nan ya tashi ya tura ƙofar Inno wanda yake a buɗe, tura ƙofar kawai ya yi. Ya shiga ya lalubo ashana ya zo ya zauna saman kunna wutar. Ya jima yana abu ɗaya wanda ya ɗauke shi tsawon lokaci sannan ya ɗaura ruwan wankan ya tafi ɗaki. Baƙar yunwa yake ji amma ba zai iya fita ba, ko ya fita ma bai da ko sisi sai dai ko ya je gidan abokansa. Kuma ba zai iya zuwa ba a halin yanzu. Yana zaune har ruwansa ya yi zafi ya ɗauka ya shiga bayi sai da ya gasa ciwukan nasa before ya yi wankan ya fito. Lokacin kusan magariba ne shi ya sa ya yi alwala ya yi sallarsa a gida. Bayan ya gama shiryawa, complete sutura ya saka sannan ya fito ya hau mashin ɗin Lado. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.